Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri mai suna Lafiya Jari Ce. Yau za mu yi magana akan abincin da ke kawo mana ciwon ƙoda. Kamar yadda muka sani, ƙoda wani ɓangaren jikin ɗan adam ne da ke taimakawa jikin ɗan adam domin yin abubuwa na yau da kullum. Kamar yadda muka sani, in ciwon ƙoda ya kama jikin ɗan adam, rabin jikin ɗan adam yana mutuwa, daga ƙarshe ma mutum zai iya mutuwa. So abubuwan da ke kawo mana ciwon ƙoda, especially abincin da muke ci, kala huɗu. Yau su ne zan yi magana a kansu. Na farko, soyayyen abinci. Soyayyen abinci shine kamar dankali, kaza da dai sauransu. So in aka soya abinci, yana kasancewa wani kitse a cikin shi, kuma wannan kitsen bai da wani amfani a jikin ɗan adam, face ma wannan kitsen ya fi muni a jikin ɗan adam. Na biyu, dangin fulawa. Na uku kuma abincin gwangwani. Abincin gwangwani yana da wani chemical wanda ba shi da amfani a jikin ɗan adam, face ma ya kawo mana ciwon ƙoda. Sannan na uku, barasa ko giya. Kamar yadda muka sani, a addinin Musulunci ma shan giya ko barasa haramun ne. So amma ko da haka akwai masu sha. To ya zama dole mutum ya ƙaurace shan shi da daddare, especially lokacin da zai kwanta. Wa'innan abubuwan su ne wa'inda ke kawo mana ciwon ƙoda. Shawara, maza da mata, yara da manya, mu kula da abincin da za mu dinga ci, domin kuwa lafiya jari ce, lafiya uwar jiki.